Kenan jiya da kuma yau. Mun dai ga yadda al'amura suka kasance. To kirana ga 'yan uwana musulmi, ina ƙara jan hankalinmu mu ji tsoron Allah. Wannan kwanakin da aka yi a gida, halin kowa ya fito. Mun fa gane cewa muna da matsala, ba ga shugabannin ba, ba ga talakawan ba. Magana ta gaskiya, wannan al'amarin mu kalli wani al'amari. Mu ji tsoron Allah. Anya ko ba Allah ne ya fushi da mu ba ya jarrabe mu, tunda shi mun ƙi mu ji tsoron sa mu masa biyayya yanda ya kamata. Sai Allah ya jarrabe mu da abin da muke tare da shi, a tsakankanin mu aka sanya mana tsoro. Akwai musiba da tashin hankali a cikin lamarin nan. Ya kamata mu tausaya wa kanmu. Ku duba ku ga yadda kaya suke ta'azzara. Ta yaya ita ma gwamnatin za ta ji tausayin mu? Dole ta dinga wahalar da mu. An kulle mutane a gida, an kasa ba su komai. Kullum labari ake ji, ba mu sanya za a yi da mu ba. To ya kamata mu duba, mu gyara halayyar mu, gyara alaƙar mu da Allah. Wannan ita ce nasiha ta gare ni, ga 'yan uwana gabaki ɗaya. 'Yan uwa musulmi, mu ba wa kanmu kariya, mu riƙe dokokin Allah subhanahu wataala. Akwai tashin hankali. Maganar masallacin juma'an nan fa a duba ta. Malamai, ku ne magada annabawa, ku ne za ku gaya mana. Don Allah a gaya mana muhimmancin da kuma matsayin sallar juma'a a addinance. Sai a lalubo kuma a gaya yaya za a yi. Akwai damuwa fa, ba mu da inda za mu kai kukanmu sama da fadar Allah. Azumi ya zo, a ce watan azumi ba ka da inda za ka je a gaya maka gaskiya dangane da abin da ke faruwa na yanzu. In dai tsohon karatu za a ɗauko, wataƙila akwai wasu abubuwa da aka taɓa yi a wasu lokuta su ake magana a kansu. Duk da dai a cikin Alƙur'ani akwai komai a ciki, kamar yadda wasu daga cikin masu ilimi da suna faɗa, idan aka duba cikin Alƙur'ani, matsalar ma duk da ta dame mu akwai ta a ciki, akwai maganinta a ciki. Alƙur'ani dukansa waraka ne.